Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da fatar akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gyaran gashi za ni, kaina ya fara mini datti. Ta gaya masa za ta fita. Mu je na sauke ki, sai in za ki dawo na ɗauko ki. Tunda yau ba ni da wani aiki. Ni da ka bar shi, mene ne na wahalar da kanka bayan ina da mota? Mom nake son ta yi alfahari da samun siriki kamata. Ya ce tare da fita don kar ta ƙara cewa komai ya yi zuciya. Fita ta yi ta zauna a motar tana tura baki. Ki daina ɓata fuska, daga yanzun har makaranta ni zan kai ki. Allah ya kyauta. Ta ce da sauri tana tunanin in ya kai ta sai kawai a ringa nuna mijinta. Saboda kar samarin da kike kulawa su gane ke matar aure ce ke ko? Shiru ta sai kuma ta ce babu wanda nake kulawa bayan Huzaifa, don shi ne zaɓina. Kaɗa kansa da takaici ya ba tare da ya ce mata komai ba. Sai da suka kusa kaiwa sai ya kalle ta yana faɗin ki kira ni ki gaya mini in kin gama. Shishshigi babu kwarjini. Ta faɗa a hasale wanda ya sa kamar zai sa su yi hatsari don maganar ta dake shi. Ke, ni kike gaya ma haka? Ya mata tambayar cikin tsananin mamaki. To ni ya Ajmal, na ce ina son ka ringa kai ni unguwa ne? Ka bar ni na kai kaina mana tunda ina da mota. Fita cikin motar nan. Ya ce cikin fushi. Kallon rashin hankali ta yi masa saboda a tsakiyar titi suke. Fita na ce. Ya daka mata tsawa ransa a ɓace ganin duk abin da ya yi ba ya burge ta. Da sauri ta kama ƙofar za ta fita wanda ya sa ya maza ya yi mata key. Me ya sa ka ƙulle? Da ka bar ni na mutu ai ka huta. Tsaki ya bai ce mata komai ba, gwiwar shi a sake. Ganin baya burge ta, don haka zuciyarsa ta raya masa. Gara ya guma mata, ni dai na shiga uku na banu. Domin Hajiya Baba ta haɗa ni da masifa da bala'i. Mace sam ba ta da amfani a gidanka. Maganar kuwa ta dake ta sai ta juyo da sauri tana kallon sa. Daidai lokacin da ya rage gudun motarsa ya ce, don kawai tana raye ne shi ya sa ba zan iya rabuwa da ke ba, domin da ba ta raye tuni zan yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Salati ta saka jin abin da ya ce, okay, fatan mutuwa kake mata kenan. Ai rashin mutuwarta ya hana ni ban cire ki daga rayuwata na huta ba. Saboda da ba ta raye kin san Allah ba zan zauna da ke kina gasa mana aya a hannu ba. So dai kake ta mutu. In hakan zai zama samun kwanciyar hankalina, lokacinta ne ya yi. Ya faɗa a harzuƙe don ya tsani ta yi abu ta gwasale, ya yi abu ta gwasale shi. Yanzun zuciyarsa za ta kawo wuya. Ajmal bai san recording ta yi mishi ba don ta je ta haɗa su faɗa. Yana ta sakin maganganu. Wanda bayan ya gama ta saki murmushin mugunta ta yi saving. Da suka isa tana sauka ya figi motarsa ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Rawar murna ta tana masa dariyar mugunta. Dama ta san yadda ya harzuƙa ba zai zo ɗaukar ta ba. Shi ya sa bayan an gama ta kama kanta, ba ta tsaya jiran shi ba. Tana komawa gida ba ta ɓata lokaci ba ta figi motarta sai gida. Sallama ta yi sashin Hajiya Baba da take zaune. Ganinta ya sa ta saki murmushi sai kuma ta tsuke. Kina nan sai uban ci ki yi kashi, amma har yanzu kin kasa ɗaukar ciki. Kullum na gan ki sai ƙashi. Kin ƙi ki kwantar da hankalinki ko dalilin cikin ya sa ki yi auki. Ɓata fuska ta yi jin abin da ta ce amma ba ta tanka mata ba saboda ba ta son su yi faɗa, ta ƙi yi masa rashin mutunci. Ni ba wannan ya kawo ni ba. Kina nan kina fatan na yi ciki, bayan wanda yake auren fatan miki mutuwa yake ya sake ni. Adamun? Ta tambaye ta cikin mamaki. Kin san ni ba na abu ba tare da shaida ba. Kina fatan ki yi tsawon rai, shi yana nan yana miki fatan mutuwa. Kunna mata recording ta yi wanda ya hasala ta, ta miƙe tare da sakin kuka iya ƙarfinta. Amma ni a duniyar nan ba ni da maƙiyi kamar Adamu. Ina kan ganiyar cin daular arzikin ‘ya'yana zai yi mini baƙin cikin na mutu? Dan na aura masa ke? Allah ya ƙara ai. Ga shi nan yana son ki mutu, a turbuɗa ki cikin kabari. Mutanen gidan suka rugo da gudu zuwa falonta. Adamu ko? Wallahi sai Allah ya saka mini.
Dama na san ya tsane ni amma ban yi tunanin zai iya jawo mini mutuwa ba. Ta ce tana kallon Abi da ya yi shiru don ya san Janna ta haɗa. Me kuma ya yi? Kunna masa abin da ya ce, ta ce wa Janna jin tambayar da ya mata. Ba kunya kwa ta kunna. Tana wani murmushi ko kunyar su Abi da yake kallon ta ba ta ji ba. Ka ji ko? Kana jin tantirin ɗanka mutuwa yake ja mini? To wallahi sai dai ubansa ya mutu. Abi ya fara ba ta haƙuri amma ba ta ji ba sai ɗura masa ashar take yi. Janna ganin ta haɗa sai ta miƙe siɗif ta fice daga gidan tana dariyar mugunta. Hajiya Baba sai kuka take tana ɓirari. Tana fita da motarta ta gan shi ya shawo kwana zai yi hon a buɗe masa. Bayan ya je ofis ranshi a ɓace amma kuma ya kasa zama har sai da ya fito don ya dawo da ita. Aka ce masa ta bar gurin. Ya koma gida babu ita wanda hankalinsa ya tashi ya zo nan. Ganinta hankalin shi ya kwanta sai ya ɗan ja baya ya ba ta hanya ta wuce. Tun da ya ga ta leƙo ta yi mishi gwalo tana dariya, ya zargi da abin da ta haɗa. Kalaman da ya faɗa na cewar Hajiya Baba ta mutu suka faɗo masa. Gabansa ne ya faɗi saboda yana shiga ya ji kukan Hajiya Baba Abi na ba ta haƙuri. Take ya zargi recording ta yi don ta faɗa mata. Ji ya yi kamar ya koma amma sai ya yi namijin ƙoƙari ya shiga gidan. Ba dai don na aura maka Janna ba ne kake mini fatan mutuwa? To ba ni takardarta. Ta ce mishi tare da shaƙe wuyan rigansa, wanda hankalinsa ya tashi saboda ya san za ta yi recording. Da za ta yi recording ba zai taɓa gaya mata ba. Inda abin da ta tsana bai wuce Hajiya Baba a ce mata ta mutu ba. Haba Hajiya, ki bari a bi abin a hankali. Zan nuna masa kuskurensa. Ba dai za ka ƙaryata ba? Tunda ka ji muryarsa. Ta ce wa Abi cikin kuka. Tsananin ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa yana tunanin in har ya je gida Allah kaɗai ya san abin da zai mata. Ta faɗa don ta yi masa faɗa. Ta faɗa don ta yi masa faɗa amma ga shi nan tana son ta tursasa shi ya yi abin da zai iya raba shi da farin cikin rayuwarsa. A ransa ya ayyana ko tsine ma Abi za ta yi ba ya jin zai iya rabuwa da ita. Hajiya Baba, ni fa. Rufe min baki munafikin Allah. Ka sanya yarinya a ɗaka kana more mata, amma ni da na haɗa auren ba ni da daraja da ƙima a idanunka? To yau sai ka sakar mini jikata ta je ta auri zaɓinta. Ransa ne ya ƙara ɓaci idanunsa suka yi ja. Da ƙyar Abi ya yi nasarar ɓamɓare hannunta wanda ganin hakan Ajmal ya fice daga gidan. Yana jin tana zaginsa. Ya dawo ya sakar mata jika. Kifa kansa ya yi bisa mota yana maida numfashi. Da ƙyar ya ja motar addu'a yake Allah ya sa ya isa gida. Sai ya taɓa lafiyarta. Mushrat da mahaifinta ya yi mata faɗa sosai da nuna mata duk abin da ya faru kar ta ƙara yin yaji. Jikinta ne ya yi sanyi har ta yi da na sanin barinta da shi don ba ta san abin da suka yi a daren jiya ba. Da kanta ta koma gida, ganin babu motarsa sai na Janna ya sa ta shiga cikin sashinta don ta yi mata warning. Tana zaune da waya a hannunta suna waya da Dad, ganinta ya sa ta haɗe rai tare da kashe wayar bayan ta ɗauki uzurin za ta kira shi. Ke baƙar munafuka, na zo na gaya miki ki fita rayuwar mijina. Tsaya kafin nan, faɗa mini mijin naki. Faɗa mini mijin naki. Ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba cikin zallar rashin kunya. Wallahi zan ma tsaya, wannan? Ta nuna mata Ajmal da yake abinci, tana saman drawers tana ta zuba mishi hira sai murmushi yake yi. Wani irin sufa ta yi za ta kama ta daidai lokacin da Ajmal ya shigo a harzuƙe yana kiran sunanta. Ganin Mushrat ta yi kukan kura za ta faɗa kanta wanda ya sa ta canyara ƙara don ta san sai buzunta. Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta tsaya tare da cakumar shi cikin kuka. Ba zan iya zama da kai ba, ka sake ni. Ta ce cikin kuka don murmushin da yake mata ya bayyana mata komai. Tsananin mamaki ya kama sa ganin tana murmushinta. Tana murmushinta nuna masa bidiyon da ta yi masa har tana faɗin zuciyarki ba ta buga ba? Don ban gaya miki a baki ya bani ba ma. Kuma a ƙirjinsa na kwana har makara ya yi, ga shi nan ki tambaye sa in ƙarya na yi. Ya salam, kawai ya ce tare da dafe kansa. Don abin da take aikatawa ya girmi shekarunta. Kukan kura ta ƙara tare da kama shi, na tsane ka, ka bani takardata. Look, ba zan lamunci wulaƙanci ba, wallahi zan yi maganinki.
Ya ce wa Mushrat tare da wabce hannunta da ta shaƙe shi. Hannu ya kai ya damƙe ta da take ƙoƙarin shiga ɗaki ganin ransa. Dama burinta ta haɗa kuma ta kunna bom mai zafi. Da ya damƙe ta ta fara ihu sai ya tsinci kansa da kasa dukanta domin ji ya yi kamar jikinsa zai duka. Da babu idanun Mushrat rungume ta zai yi, babu abin da zai hana bai amshi sadakinsa a yau ba. Dan ta nan ne kawai zai rama abin da ta yi mishi. Ganin ya riƙe hannunta ya kasa komai ya sa ta yi wuri-wuri. Ba ki da hankali ko? Kin haɗa ni da Hajiya Baba, yanzu kuma matata. Wai ke wace irin shu'umar yarinya ce? Wallahi kin ji na gaya miki sai na karya ki duk lokacin da kika ƙara mana haka. Shashashar banza kawai. Da kuɗina ba zan iya sawa na aure ki ba. Saboda sam aurenki babu abin da ya ƙara mini sai damuwa da baƙin ciki. Da a ce kuɗina na sanya na aure ki, da na yi nadamar hakan. Ranta ne ya ɓaci sosai har ta ji ba za ta iya ganin shi ba. Kama hannun Mushrat ya tare da rungume ta, matar kirki. Maza mu je, kar ki damu da maganar wannan mahaukaciyar. Ke kanki kin san ke ce zaɓina, ke nake so. Kina sane da ita Hajiya Baba ta zaɓa mini ita ba don ina son ta ba. Kuma kin san babu wacce nake so sai ke. Ko kina tunanin zan so macen da ba ta da tarbiyya, mara ilimin addini da rashin iya kula da mi? Ya kasa ƙarasawa sakamakon ganin ƙaton gilas da ya ga ta ɗauko ta yi kansa da shi. Da sauri ya tare ta bayan ya murɗe ta ya ƙwace ya ture ta. Kuka ta sa tare da ƙoƙarin ƙara nufo shi tana haki. Tunda yake a rayuwa bai taɓa gaya mata maganar cewar ba ta da hankali ta ji zafi ba. Amma yau yabon da yake ma Mushrat sai ta ji tamkar za ta yi hauka. Yayin da zuciyarta take sama da zillo tamkar za ta fito waje. Kishi sosai ya rufe mata idanu wanda ta kasa gane hakan saboda kishi har wani hajijiya take jin yana kama ta. Wallahi yau sai na nakasa ku. Saboda me za ka rinƙa aibata ni? In ba ka so na, na ji na amince, ba sai ka rinƙa yabon wata a kaina ba. Ta ce cikin kuka tana neman abin da za ta illata su da shi. Da sauri ya tura ta suka fita yana mamakin abin da ya gani a idanunta. Idan da gaske ne ita kanta bata san ta kamu da son sa ba kenan. Sosai ya yi murna har yana jin tamkar ya yi ta tsalle. Janna kuwa tsananin kishi ya rufe mata idanu wanda ta kasa fahimtar hakan. Fita ta yi zuwa harabar gidan sai kawai ta je gurin janareton su. Ta ɗauki galan na man fetur ta fara zuba ma harabar sashin Mushrat. Ƙamshin man ya sa hankalinsa ya tashi ya fito da sauri ganin abin da take yi. Da sauri ya karɓe galan ɗin tare da riƙe ta tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ki nutsu ki dawo hayyacinki domin wallahi kika aikata abin da kike shirin yi sai kin yi nadama. Babu nadamar da zan yi, yau sai na yi ajalinta domin ba zan yarda kana yabonta a gabana ba. Duk yadda zai yi ta daina ya ƙi, wanda ganin hakan ya ɗaga waya ya kira Dad. Amma ya kiran duniya ta ƙi kula shi. Tana jin yana kiranta da yi mata faɗa a wayar Ajmal amma ta ƙi kula shi. Ganin ta ƙi sauraron shi sai ya kira wayar Abi wanda yana ɗauka ya mata faɗa ta daina ƙoƙari tare da fashewa da kuka. Ta yarda galan ɗin zuwa ɗakinta. Da idanu ya bi ta har ta shige tana kuka, zuciyarsa ta yi fes, ya ji tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ganin ashe shi ma namijin duniya ne, ganin ya jefa ƙwallonsa a raga ba tare da ita kanta ta gane ba, saboda ya hango zallar kishinsa a idanunta. Lallai yarinyar nan ba ta da hankali, tsaf za ta iya ƙona mu. Mushrat ta ce jikinta na rawa. Janna kaya ta canza don zuwa gida Abi da ya ce su je duka. Tana kan hanyar zuwa wayar Daddy ta shigo, hannu ta kai ta amsa wayar ba tare da ta yi magana ba. Yaushe na fara gaya miki magana ki ƙi? Da kika ɗauki fetur kisan kai za ki yi? Ya mata tambayar cikin tsawa. I'm sorry, Dad. Zuciyata ce ta kasa haƙuri da baƙaƙen maganganun da yake mini. Matarsa yake yabo a kaina, ni kuma shi ne zuciyata ta yi min zafi. Wane dalilin kike da shi har za ki ji haushi don ya yabi matarsa? Kar ki manta zaman auren da kike da shi kuɗi nake biyan ki. Shiru ta babu amsa don sai yanzu ta ga rashin amfanin abin da ta yi. To amma me ya sanya zuciyarta ta kasa jure yabon da ya yi? Ta tambayi kanta babu amsa. Kina ji na, daga yau ya zama na farko kuma na ƙarshe. Ke da in ban da yajin aiki da tuni kin bar masa gidansa. Sorry, Dad. Ta ce ba tare da ta amsa tambayar ba don faɗuwar gaba ta ji. Tsaki ya ya kashe wayar don ta ba shi haushi wanda a baɗini farin ciki yake yi. Yana kashe wayar ya kalli Mom suka yi murmushin nasara.
Allah ya sa abin da ta nuna gaskiya ne. Amin ya ce yayin da zuciyarsa take tabbatar masa da hakan. Bayan ya kashe wayar, ji ta yi ranta ya ƙara ɓaci matuƙa. Tana tafiya tana share hawayen da bata san dalilin zubowarsu ba har ta isa. Tana isa ba daɗewa Ajmal ya shigo. Hajiya Baba na ganinsa ta ɗauka kan maganarta ne ya sa ta nufi sashin Abi don ta ƙudurta dole ya sake ta a yau. Wai sai yaushe za mu samu kwanciyar hankali, Ajmal? A ce har yanzu kun kasa sasanta kanku ku zauna lafiya? Abi ya faɗa cikin damuwa. Wannan dalilin ya sa na yanke shawarar ya sake ta mu huta. Dama ni na haɗa auren, yanzu kuma ba na buƙatar su ci gaba da zama. Saboda ban shirya barin duniya ba, yake jawo mini mutuwa. Yanzu ke Janna, abin da kika yi kin kyauta? Idan zuciya ta ja ki kika ƙona su, kina tunanin hukuma za ta bar ki? Abi ya mayar da maganar gunta da ta yi shiru, har yanzu maganganunsa suna ƙona mata rai. Abi, kirana yake da mahaukaciya kuma yana yabon Anty Mushrat a gabana. Ya yi ta maganar ba shi ya biya sadakina ba. Shi ya sa zuciyata ta yi zafi na yanke wannan hukuncin. Ta ƙarasa maganar cikin ƙunar rai tare da zubar hawaye a kuncinta, wanda ya ba wa mutanen ɗakin tsananin mamaki. Yanzu kai kana babba kake faɗin haka? Dukar da kansa ya yi, a yi haƙuri Abi, ba ta da kirki. Saboda bayan ta haɗa ni da Hajiya Baba, kuma ta haɗa ni da Mushrat, amma ba zan kuma ba. Allah ba zan koma gidansa ba sai ya bani sadakin da yake mini tutiyar bai biya ba. Ta ce tare da ƙara haɗe ranta. Ni maganar rabuwarku nake yi ba sadaki ba. Don dole ya sake ki, Jannatu. Lamarin sai ya kulle kan Abi sosai, musamman Hajiya Baba da take son ɓata lamarin. Don ya san ɗan nasa ba zai yi sakin ba. Kai Ajmal, ba ta kuɗin sadakinta. Ka ga na yi maganinka. Na faɗa mata ba kai ka biya ba. Abi ya ce a hasale, wanda hakan ya sa ta saki murmushi. Muhammadu, ya ina maganar rabuwarsu kana ya biya ta kuma sadakinta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.